A nafila da ta zama za a yi sallar dare, misali nafila ta dare, a yaya za a yi ta? Shin za a iya harhaɗa ta hurhudu ko a iya yin ta biyu, ya yake? To hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa masahabbai salatul laili masna masna. Annabi ya ce sallar dare raka'a biyu ne. Sai Annabi ya ce fa iza kashiya ahadikum subha falyutir. Annabi ya ce in ɗayan ku kuma ya ji tsoron asuba ta doso, to sai ya sallah, sai ya wutirinsa. Mun gane? To wannan malamai suka ce to sallar dare din ai raka'a biyu tafi. To amma kuma an samu hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa yana iya haɗa raka'a hudun bai ɗaya. Mun gane ai. Sai wasu malaman suka ce to za a iya haɗawa a yi hudun ma lokaci ɗaya, ba matsala ba ne. Kuma ko da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gwada yi ba, ai nafila dan ka haɗa ta kayi ta huɗu a ba zai zama matsala ba. Kayi zaman tahiya ka tashi ka ciko, ba zai zama matsala. Balantana ma an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, a Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo cewa har raka'a biyar ma Annabi ya hada. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ina ga tambayar kenan ko? Eh, na'am. Amin. Salati ga Annabi. Qul huwallahu kafa uku ga iyayenmu da malamanmu, Allah madaukakin sarki ya ji kansu. Ku karanta Falaki da Nasu, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, bala'i, tsautsayi da asara, Allah ya kiyaye mu. Inna anzalnahu kafa uku. Yan kasuwa da suke cikinmu, waɗanda suke da jari Allah ya riƙe musu, waɗanda ba su da jari Allah ya ba su, waɗanda kuma suke son za su fara wata kasuwa sun rasa me za su yi, Allah ya kullo musu da kasuwar da za ta amfane su. Waɗanda kuma ɗaliban makaranta ne suke jiran aiki na gwamnati, Allah ya ba su. Waɗanda kuma suke makaranta suke neman su kammala lafiya, Allah ka cika musu ita lafiya, Allah ka sa su gama lafiya. Ya Allah, dukkan wanda suke sha'awar kuma su fara kasuwanci ba su da jari, Allah ka ba su. Ya Allah, waɗanda suke fama da yawan asara a harkar kasuwancinsu, ya Allah ka ɗauke musu wannan asara. Ya Allah, waɗanda kasuwancinsu ya rikice suka rasa yaya za su yi, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka warware musu, ka buɗa musu, ka kawo musu mafita a ciki. A mu karanta inna anzalnahu kafa uku. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki kowa akan abin da yake nema na alkhairi, Allah ya amsa mana.